إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، 'yan uwa musulmi, a gurguje wannan karatu da za mu yi magana ce ta gaskiya. Annabi alaihi salatu wassalam yana faɗa cikin hadisin Bukhari wanda Anas ɗan Malik ya rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa: "Unsur akhaka zaliman aw mazluma, unsur akhaka zaliman aw mazluma." Annabi ce ka taimaki ɗan uwanka halin shine zai yi zalunci, aw mazluman, ko kuma ka taimake shi hali shine wanda ake zalunta. Sai sahabbai suka ce: "Hadhal mazlum, wannan dai shine wanda aka zalunta, mun sanya za mu taimaki wanda aka zalunta, shine mu hana a zalunce shi. Haka ake hana a zalunci wani." Shine sahabbai suka ce mun gane yadda za mu hana a zalunci wani, wannan wanda ake zalunta, al-mazlum, mun san yadda za mu hana a zalunce shi, mun gane wannan. Amma yaya za mu taimaki shi azzalimin wanda zai zalunci? Ta yaya za mu taimake shi? Yaya ake taimakon azzalimi? Domin Annabi sallama ce a taimaki wanda yake azzalimi ko wanda aka zalunta. Suka ce mun gane yadda za mu taimaki wanda aka zalunta ta hanyar mu kwato mai haƙƙinsa ko kuma mu hana a zalunce shi tun farko. To amma wanda shi ne azzalimin, wannan shi ne sahabbai suka ce ba su gane ya za su taimaki shi azzalimi ba. Sai Annabi sallama yake ce musu shi yadda za ka taimaki azzalimi shine ka hana shi, ka riƙe hannunsa kada ya yi zaluncin. In ka riƙe hannunsa bai zalunci ba, to ka taimake shi a halin kasancewarsa azzalimi. Yanwa musulmi, ba wanda zai shakkar cewa akwai wani wanda muke tsoro ko muke tsoron rashin kunyarsa ko rashin mutuncinsa ko wai kasancewarsa shi tantirin mara mutunci ne, ya iya zagi ko ya iya tijara, wai mu ji tsoron gaya masa magana. Billahi alladhi la ilaha ghairuhu, babu wannan halittar da za ta daki daidai kuma wai mu zuba mata daidai. Babu yadda za a yi saha ta da'awa ta zamto gurin rashin hankali, ta zamto gurin rashin tunani, ta zamto gurin neman suna ɓaro-ɓaro. Yanzu abin ya kai matakin ɓaro-ɓaro, abin ya kai matakin ɓaro-ɓaro. Jamilu, yan musulmi, Jamilu Bauchi, ni magana ta gaskiya, Jamilu Bauchi, zan gaya muku iya abin da ni shi na sani, ni Habibu. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, farkon haɗuwata da shi, ni na haɗu da shi ne sanata 2018. Farkon haɗuwata da Dr. Idris fuska da fuska a jiha a Sudan ne. A Sudan ne, a Khartoum, a wata unguwa da ake kira da suna Al-Ma'mura, a wani hotel da ba zan iya tuna sunansa ba. Nan muka fara haɗuwa da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Waɗanda suka gabatar da ni gare shi ɗaliban Malam Idris ɗin ne wanda muke tare da su a Sudan. Akwai wanda ake kira da Malam Shamsu Gwani. Shamsu Gwani ɗaya ne daga cikin mahaddata Ƙur'ani. Shamsu Gwani ɗaya ne daga cikin ainihin wato mutane wanda suke masu ƙoƙari sosai wajen jin sallah a Rauda da dai cikin jami'a Afirikiya. Sananne ne mai kyau sauti da sauransu. Allah ya saka mai da alkhairi. A mutumin Bauchi ne, ɗalibin Dr. Idris ne shi wannan Shamsu Gwani, wanda muna tare da shi a Sudan a wannan lokaci. Shi ne ya haɗa da Dr. Idris Abdulaziz, muka fara gaisa da shi a Khartoum a Sudan 2018, 2018, in ba manta ko dai 17 ko 18. Ya sauka a hotel ɗin shi dakta, ya je wato defense na PhD nasa, ya je ya kare rubutunsa na PhD sanda ya gama doctora. Ni kuma lokacin da daga Najeriya da iyali na sauka a wani hotel a nan. To nan muka fara haɗuwa da Dr. Idris Abdulaziz. Zan iya ce maka daga nan na fara sanin ɗalibansa da nake da garantin ɗaliban Dr. Idris ne, wanda suna nan a jihar Bauchi. Bayan nan haɗuwa ta da shi ta baro-baro shine lokacin da aka yi matsalar "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in", wannan hamshakiya ko shahararriyar matsala da ta cika ainihin wato duniya, Wacce Allah ta'ala ya taimaki gaskiya da kalmar da ta gudana akan harshen Malam Idris. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahma, Allah ya gafarta masa, ya masa rahma. To ni zuwan mu garin Bauchi, yan uwa musulmi, zan ɗauko magana akan Jamilu daga nan. Magana ta gaskiya, ni ban san Jamilu ba, ba a nunan Jamilu cikin ɗaliban Dr. Idris ba. Daga ni har Malam Baffa ba mu san Idris a matsayin wani wanda yake kusa da Malam Idris Abdulaziz ba. Wannan lokaci, tsakani da Allah, ba mu ga alamar haka ba. Mun ga ɗaliban Dr. Idris irin su wancan fandararren da ilalace Afakallahu ya tafi gurin su Shehu Dahiru Bauchi. Mun ga ɗaliban Dr. Idris irin su shi Malam Ali sun shigo, sun zo, kuma an gabatar da su a matsayin ɗalibansa, kuma mun ga alama wacce take ba ta buƙatar bayani. Ina ga Tanshawi kamar baya ƙasa lokacin da aka yi abun, amma dai ina ga har kamar gidansu Dr. Idris da kansa ya nuna mana kamar ko can haka ne, haka ne. Ina ga daga in ka fito daga gidan Dr. Idris, ba ɓangaren hannun masallaci ba, ɗaya side ɗin kamar nan haka aka nuna, idan ban manta ba, game da Tanshawi. Saboda haka Malam Ya'u da sauran dattawa na masallatai duka mun same su, mun gansu, mun haɗu ɗaliban shi, bal mun ta waya da su injiniya har zuwa lokacin da muka isa zuwa ga Dutsen Tanshi. Wallahi a lokacin nan har kawo yanzu, cikin ɗaliban Dr. Idris babu wani wanda za ka iya kawo min shakka akan kasancewarsa ɗalibin Dr. Idris ko wanda yake kan tafarkin Dr. Idris ko wani abu makamancin haka umuman. Amma abin takaici, abin ban haushi, a wannan lokaci Jamilu yana da wata ƙungiya ko matasan sunna a Bauchi, mana can gefe suke, ba su cakuɗe da waɗannan ɗalibai na Dr. Idris a iya abin da muka sani. Saboda haka su Idris Jamilu da abubuwan da yake yi daban, waɗannan ɗalibai na Dr. Idris da masu karantarwa a kujerarsa, tun da kansu Malam Suleiman Manzo, Allah ta'ala ya datar da shi, da irin su sauran su Malam Ali, duka za ka samu cewa suna tare da shi Malam Idris, Allah ya masa rahma, suna tare da shi wannan markazi na. Amma abin mamaki, ni ban san gaskiya an gabatar man, kuma na je wannan tsaranakun ko wannan tsakanin mun haɗu da Dr. Idris ba su ɗaya ba su biyu ba, tsakani da Allah. Amma abin mamaki shine matsalar Dr. Idris, kowa ya sani cewa matsala ce da ta zo a wani irin yanayi da kowa zai iya amfani da ma'anar abin ga ya nufi Allah, ko ya amfani da ma'anar abin ya nufi wani Allah. A wannan rana kuma babu shi Jamilu a cikin wasu wanda suka yi wani bayani ko suka yi wani abubuwa da zaka ce wai gashi wanda suka kafa matsalar, suka karantar, suka yi bayanin matsalar, babu shi, babu Jamilu a ciki. Amma rana tsaka, yan uwa musulmi, kawai sai ga Jamilu ya zo ya buɗe wani faɗa da ka rasa wanne irin faɗa ne, wai duk yana so ya nuna wa mutane wai imtidadi ne. Wai Jamilu so yake nuna mutane wai wannan faɗan da yake yi da mutane, wanda hadda Dutsen Tanshin yake faɗa, hadda ɗaliban Dutsen Tanshi yake faɗa, wai yana so ya nuna wai imtidadi ne, wai irin wani abu ne da suka gada daga Malam Idris, wani abu ne wanda ya samo asali daga kasancewar shi ɗalibin Malam Idris. Kai kaɗai na ɗalibin Malam Idris? Me kai ɗaliban Malam Idris? Yaushe ya tabbata kai ɗalibin Malam Idris ne? Ina ɗaliban Malam Idris? Ina su Malam Suleiman Manzo, waɗanda suka je Jami'a Islamiyya Madina suka yi karatu, suna nan a majalisar suna karantarwa tun da ran Malam Idris. Malam Idris fa yana da ɗaliban da tun da ransa suna karantarwa a kujerarsa, amma duk ba a yi faɗa da su ba saboda Malam Idris. Ya kai da kai fi su me, da kai me, da ka karantar da mai sama da su, da ka ƙunshi mai sama da su, da ka zo da hauka da ba su da shi. Dama ana adawa ne da Malam Idris saboda wannan rashin hankalin da kake. Ƙarya kake wallahi, ba dan wannan ake adawa da Malam Idris ba. Kuma wannan mutanen da kake adawa da su yanzu, wallahi ba kana adawa ba ka ta ya zaka zagi mutum, ka ci mutuncin mutum, kuma ka tafi police station gurin 'yan sanda ka kai ƙara, kuma daga ƙarshe ka zo ka ce ka janye baka da hujja, kuma 'yan sanda su kama ka, kuma duk sanda kai yanzu kenan ni Habibu, saboda ina da tauhidi, duk wanda na ci mutunci ko duk wanda na ci kuɗinsa, in ya kai ni gurin 'yan sanda kawai shi na ɗaura da'awar salafiya, kawai sai zo ce makiyin addini ne. Haba da Allah jama'a, kada a biyar da mabiya wawai. Gashi kirikiri ya zo yana faɗin wai abin da su wane da wane cikin wasu malamai shahararru suka yi achievement, suka cin masa a Najeriya cikin shekaru 30, wai shi ya cin masa a cikin wata 2. Wai ya cimma Abin da malamin shi Malam Idris ya cimma a shekara 30, ko ba su cimma ba har shekara 30, wai shi ya yi cimma wannan achievement din a cikin me? A cikin kwana, a cikin sati 2. Yana faɗin wai in ka je Misau Jamilu dai, in ka je Jega, Jega ne da Allah, in ka je duk inda ka je wai Jamilu ne. Wai shi a shi abin da yake so duk da wannan haukan nasa shi Jamilu, wai shi ne kawai a san shi. Bari ku ji yan musulmi, babu mai adawa da Jamilun da ijahilci tauhidin kansa. Wallahi Jamilu shi da kunne na ji Jamilu yana cewa bijahi Rasulillahi shirka ce. Bai isa ya kawo inda malamai sunna suka ce wai cewa bijahi Rasulillahi shirka bace, babu gurin. Jahili ne, bai san tauhidin ba kansa. Da ana magana Dr. Idris, Dr. Idris jahili ne ga tauhidi? Kai jahili ne a tauhidi, Jamilu. In ka isa ni ka fito kai maradi ka ce ba jahili ba ne, zan danna sautin ka, zan karanto maganganun malamai. Ni ka san na fi ƙarfin zuwa na wani bibiyar kawai yadda yan Dutsen Tanshi su Malam Aliyu suke ta bibiyar ka ta gefe, ka gyara, ka gyara, ka gyara, wai kana fafaɗin. Ni ne zan bi ka? Ni ne zan bi ka ta gefe dan zo in ce maka wai ka gyara? Ai tunda na kusa da kai suka iya gaya ma baka gyara ba, ni na san sun yi. Wallahi ni ba zan zauna ma na zan zo in tona kai, zo kai ni kai min raddin, ni kai min raddin. In kuma shuhuran nake nema su ma ni ma hasada nake ma dukkan hada ba mutum masu hasada. Jamilu ne ya ce yan wa cikin matsalolinsa na tauhidi, matsalolin Jamilu na tauhidi, ina so nuna muku jahilcin Jamilu da sunna, jahilcin Jamilu ga sabarin tafarkin Dr. Idris ta yadda ya hannun riga. Kada ku ƙara kallon Jamilu kuna kallon wai Dr. Idris kuke kallo. Ba su da alaka. Ina nufin har a matsalar tauhidin ba su da alaka. Jamilu daban, Idris Abdulaziz rahimahullahu daban a babin tauhidi. Har yanzu ba za ka iya kamo kalma ɗaya, ni ban santa ba, ban taɓa ji ba, ban taɓa jin wanda ice ya ji ba wai a tauhidi Dr. Idris ya faɗi kalma ɗaya wai da ba daidai ba. Babu gurin, wallahi wallahi alazim ban taɓa ji wanda ya iya gama. Amma Jamilu ya faɗi maganganu a babi na shirka, a babi na tauhidi, wallahi da ba daidai ba, jahilci ne. Daga cikinsu akwai faɗinsa cewa wai bijahi rasulillah. Mun sani cewa bid'a ne, cewa bijahi rasulillah bid'a ne, amma ka ce shirka, shirka bijahi rasulillah shirka, a ina waye taɓa sannafa cewa bijahi rasulillah shirka? A ina ka taɓa samu wannan karatun, Jamilu? Shi ke ka zo ka dinga mutane ka jahilci tauhidi kuma ka ce wai tauhidi kake ka ya zama baka. Na rantse ma da Allah ba za mu baka, mun san ka jahilci tauhidi ba baka kuma wai ka ce wai kana karanta tauhidi, wallahi ƙarya kake. Billahi alladhi la ilaha illa wannan tauhidin red line ne, ba wanda ya sai tsallaka shi, wallahi mu ƙyale shi kowa ya shi. Da haukanka Jamilu, ina so ka gwada naka haukan a kaina ne, ni ka gwada naka haukan a kaina. Wai tsaya, waɗanda yake rigima da su, kai mai sauraro ka taɓa jin mu ka taɓa riƙe matsalar da ya musu raddi a kai? A wace matsala yake rigima da malam wani da malam wani a garin Bauchi? Wata matsala ce suka da ta saba wa sunna yake musu raddi a kai? Wacce ce matsalar? A faɗa mana ita mu kalle ta. Babu wata matsala ta ilimi ko ta aƙida da suka sabawa wai da ita ike wa raddi wai akan wannan suke saɓani da shi. Shine zaka haɗa kanka da Dr. Idris da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, aka kai shi aka daure shi? Shine zaka haɗa kanka da shi? Eh, shi ne za ka haɗa kanka da Dr. Idris ɗin da ya ce ba za mu nemi taimakon kowa ba, har manzo Allah sallama ba ma neman taimakon sa kuma bayan Allah ce abin da ba mai yi sai Allah. Wannan kalmar Idris ya faɗa, wannan kalmar ilimi ce, duk duniya sai dai a mutu. Mu muka fara fitowa muka ce wannan karatu ce, ilimi ce, tauhidi ce. Muka fito muka ce ƙarya ne, ba wanda ya sai ja Dr. Idris. Duk inda za a je a kai mu, a je a kai mu, a ɗaure da ɗaure, a kama a kai wajen DSS, duk an mana wannan akan mun ce Dr. Idris karatu ya faɗa. Amma kai faɗa mana me ka faɗa na karatu wa Dr. Wani da Dr. Wani suke ja da kai har da yanzu kake ganin cewa wai kana faɗa da su, wai faɗanka da su ya zama na aƙida, na aƙida addini, wai makiya sunna kawai dan sun ɗaure ka, ka zage su, sun ɗaure ka, ka ci mutuncin su, sun kai ka ƙara gurin hukuma. To ya za su yi maka in ba su kai ka gurin hukuma ba? Ka zage su, ka ci mutuncinsu, babu dalili. Ina dalilin? Wace matsala? Duk galta da gaya mana matsala in ka isa ka fito gaya mana matsalar da suka faɗa wacce suka saba wa ilimi guda ɗaya, wacce kai musu raddi kuma a kanta ne, ya zama a kanta, ya zama a kanta ne suka kai ka ƙara. Wacce ce matsala ce? Al'umma ya kamata mu zama wayayyu, ya kamata a wuce wannan lokacin da kowane kare zai zo ya dinga ɗiban mutane yana halakar da su.
Ba kowanne kare ne kawai zai zo ya dinga ɗiba mutane wai ce wai an kama shi ya shiga prison. Wai ku kenan duk wanda aka ce an kai prison ba za ku duba akan me aka yi shi prison ba? Kai wawan ina ne da baka duba aka yi prison ba? Yanzu ga 'yan siyasa da duk ana kai su prison. Malami yanzu yana prison, gwamnati ta kama shi. Yanzu shi kenan shine da gaskiya? Shine da gaskiya? La haula wala quwwata illa billah. Ya zai zama wai fada da Jamilu fada da tauhidi ne? Wai fada da Jamilu Dutsen Tanshi wai ya zama fada da tauhidi. Fada da kai fada da tauhidi ne? Da ka faɗi me a tauhidin, abokin rigimar ka ya ja da kai ya faɗi kishiyarsa, akan wannan kuke rigima. Da ka faɗi me? Da ka faɗi me? Da ka ce me? Da ka ce cewa bijahi Rasulillahi kafirci ne, shirka ce, jahilci da wannan magana. In akan wannan ne daidai ya fi ka gaskiya in ya ce bid'a ne. Magana kake ta jahilci, magana kake ta jahilci, Jamilu. Yanzu ku duba ku ga, wai yanzu wai na ji an saka wani karatu nashi, wai idza walagal kalbu fi ina'i ahadukum falyuriqhu, wai falyuriqhu, wai falyuriqhu, wai shine wai ya diddarje. Wai ma'anar falyuriqhu inji wannan wawan Jamilu, wai shine wai ya diddarje. Falyuriqhu shine diddarje. Araka yuriqu, araka huɗu shine ya kwarar ne fa. Idan lallage ya sassaye, idan kare ilallage a cikin ƙwarya ko kwano ɗayan ku, ya zubar da abin da karen ilallage a cikin sa, mana in ruwa na ci ya zubar da shi tukuna farko, sannan ya shiga mashru'in wankewa. Shine ma'anar falyuriqu. Amma wannan jahilin ya zo ya ce wai falyuriqu wai ya diddarje shi. To sai kuma jumlar gaba bai kalla ba, sai ya gaje thumma yaghsilhu, wai sannan kuma sai kuma ya ƙara da falyuriqu, ya dirje, thumma yaghsilhu, sannan ya wawwanke shi. Dan Allah ku ji wannan ci da ƙarfi. A ina ka koyi wannan karatun? Za mu iya ɗauko ƙasar ɗin Dr. Idris a cikin Sahih Muslim yadda yi wajen haka ya fassara. A gurin sa ka koya, wajen wa koya? Wallahi ba a gurin sa koya ba. Haka ba Jamilu ya fassara ba. Duk abin da zai yi jahilci ne. Wai yanzu ya zo ya tara mutane a masallaci, wai yana zage-zage. Wai Jamilu ya tara mutane fa, wai yana zazzagi fa, zagi fa, yana ɗura-ɗuran ashar. Tsinannu, Allah ya tsine muku, tsinannu shehu. Don Allah wani rashin hankali ne. Wai ashe abin da yake so shine wai ya calling attention ɗin mutane a zo a dinga saurara sa shi Jamilu, wannan shine burinsa. Wai ya ma faɗi wai abin da yake yi a cibin a sati 2 wai da aka ɗaure shi, wai Albanin Zaria da shi Dr. Idris ɗin ba duk ba su yi achieving ɗin wannan ba. Kaji wawan banza, wawan mafi mahaukaci. Ba su yi achieving ɗin me ba? Da kai achieving ɗin me? Me kai achieving a da'awa? Me kai, me ka karantar da mutane? Wauta da jahilci da rashin hankali. Wallahi ƴan uwa musulmi, ya kamata mu bazu mu zama masu hankali. Bai yiwuwa kowane kare da kowane kare wai ya zo ya tsokani wasu mutane ya zazzage su ba tare da wata matsala ba. Idan raddi kake yi wa wani na tauhidi na shirka, sai kai zafi ka faɗi wasu kalmomi da ba daidai ba suka ɗaure ka, za mu yi jimami, za mu ce ba don wannan kalmar ba ne ba, asali don abin da kai musu ne na ta'adi a aƙidarsu. Za mu gane wannan. Amma yanzu waɗanda Jamilu yake faɗa da su, duk mai sauraro da isan matsala ɗaya da ike faɗa da su sun faɗi ba daidai ba, shi ya faɗi sunna, su sun faɗi bid'a, ko su sun faɗi shirka, shi ya faɗi tauhidi, a rubuta mana matsalolin mu gansu. A rubuta mana mu gansu. Babu wanda ya sai ba mu tsoro, wallahi alladhi la ilaha ghairu. Kaka faɗi Najeriya ba wani wannan wawan ba, wallahi ba wanda ya sai ya ba mu tsoron wai ya zo i zama zai ja mutane kan ƙarya da ɓata zuwa ga kansa, ba addini ba, kuma mu zuba masa ido. Wallahi babu wannan halittar, babu. Duk duniya kai da Allah ba ma sai mun faɗa ba. Waye bai shaida wannan ba? Wa muke tsoron mu faɗawa? Wa muke tsoron mu faɗa? Gurin DSS ne idan ka kai suka daka shikenan su sako, amma wallahi za mu faɗa, amma wallahi ba mu bar ba, akan addini za a yi wannan abu. Ba zai yiwu ba kamar yadda saha ta da'awa wajen wasa da jahilci. Wallahi na je matsaloli sun fi ɗaya, biyu, uku, huɗu, billahi la ilaha illallah, daga Jamilu akan babi na aqida, babi na tauhidin, wallahi yana dukan drum, yana dukan drum.
Jamilu yana dukan drum a tauhidi. A tauhidi yake dukan drum. Kai kaɗai ne ɗalibin Dr. Idris to da zaka ce wai in ana rigima da kai, wai tsohuwar rigima ce da ake Dr. Idris ta biyo kanka? A yaushe? Tsohuwar rigima da ake da Dr. Idris ta rasa kan wanda za ta biyo sai kanka? Ya za a yi a ce tsohuwar in ana rigima da Dr. Idris wai ga baki ɗaya wai kai kaɗai ne wanda wai rigima za ta iya dawa kanka? Ta yaya? Yanzu ɗaliban Dr. Idris, ‘yan uwa musulmi, ku dube su ku gani. Dukkaninsu ba wanda yake wannan haukan. Kowane yana nutsuwa ya karantar da abin da shi ne ya fahimta. Yana zuwa ya sa littafi ya karantar. Amma shi kullum rigima yake, kuma wai so yake yi, wai su ɗin in sun mai gyaran jahilci. Eh? Wai su so yake wai in sun mai gyaran jahilci, wai shi kenan hasada suke masa, wai Jamilu za a yi wa hasada. To dan Allah Jamilu, muna so ka gaya mana a me da me za a yi maka hasada. Faɗi abubuwan da za a yi maka hasada. Idan su Malam Aliyu da su wane ne su Attanshawi suna ganin ba su so a ce ane maka hasada, to mu ka je ka ce mu ne maka hasada. Ba su so a ce kada musu su ne maka hasada, da haka suke lallabawa kada abubuwa su lalace. To mu in ka fasa cewa mu ne maka hasada, baka ƙauna Allah da Annabi. Duk abin da za ka yi ka je ka yi. Shashashan banza ya shan wofi mahaukaci. Me ɗalibtar Dr. Idris ɗin a nan gurin? Wannan haukan da kake shine abin da Dr. Idris ɗin yayi? Wannan rashin hankalin da kake shine abin da Dr. Idris ɗin yayi? Dr. Idris tauhidi yake faɗa a yi rigima da shi da mushrikai. Kai yanzu ko kuma sunna yake faɗa a yi rigima da 'yan bid'a, ko kuma ɗa'a yake faɗa a yi rigima da masu sabo. Kai Jamilu, faɗi tauhidin da ka faɗa, su wayannan mutanen da kake rigima da su suka faɗi shirka, haka kake rigima da su. Faɗi abu. Faɗi sunnar da ka faɗa suka faɗi bid'a har suke rigima da kai, faɗi abu. Dan mu taya ka. Dan mu taya ka. Ai Dr. Idris mu bai nemi mu zo mu taya shi ba. Sanda Dr. Idris ya faɗi tauhidi, duniya ta ca kansa, mu rigima ce ma tsakaninmu da Dr. Idris. Amma muka zo muka ce sai Dr. Idris gaskiya ya faɗa. Ni wallahi har yau ina bauta Allah da cewa kalmar da Dr. Idris ya faɗa lokacin nan, wanda ma bai yarda da ita ba zai kafirta a hakan ta, cewa ko manzo Allah sallama bai kai a nemi taimakonsa koma bayan Allah cikin abin da ba mai sai Allah ba, ko manzo Allah sallama bai yi halitta bai kai ya zama sa'an Allah ba, bawan Allah ne shi ma nema yake a gurin Allah, ba za a nemi. Wallahi har yanzu muna maimaita ta har bayan mutuwar Dr. Idris. Kai faɗi abin da ka faɗa na tauhidi. Eh, kai faɗi abin da ka faɗa na tauhidi. Tamam, insha Allah za ta wasu lafazi. Faɗi me ka faɗa na tauhidi wanda waɗancan suka faɗi shirka, sai ya zama kuna faɗa. Yanzu faɗan mu gane ta shirka ce da ta bid'a. Faɗi mana sunna tauhidin da ka faɗa suka faɗi su shirka. Faɗa mana bid'ar da wa'ancan abokan rigimar taka suka faɗa. Faɗi bid'ar. Faɗi bid'ar da suka faɗa, kai ka faɗi sunna kake rigima da su kan sun zo da bid'a, kai ka zo da sunna. Wawan banza. Afuwan, na daina cewa wawan banzan, an ce in gyara, na gyara. Amma dole ya gaya mana saɓanin shi da wa'annan malamai, don mu ga za mu shiga mai ne yadda muka shiga ga Dr. Idris, ko kuwa ba ya shi ba ma shi da gaskiya ne. Ba zai yiwu a dinga faɗa babu topic ba. Al'umma dole ku san topic. Al'umma dole ku san topic. Dole ku san topic ɗin da Jamilu yake faɗa da shi da waɗanda yake faɗa. Me topic ɗin? Zagin su yayi. Me topic ɗin? Cin zarafin su. Me topic ɗin? A faɗi topic ɗin dan mu san yana da gaskiya ko bai da gaskiya. Kai wawa ne a musulmi zaka dinga bin mutum baka san ma topic ɗin da ake tattaunawa ba, baka gane me sabanin sa da mutanen ba. Me sabanin? Bid'a, shirka ko tauhidi, bid'a ko sunna, sabo ko da'a. Sannan mu ji a cikin wannan tauhidin da kai kaɗai kake faɗa, ɗaliban Dr. Idris duk sauran ba su faɗa. In tauhidi kake faɗa, wacce suke faɗa sun shirka. A faɗa mana ina kai kaɗai ne kake faɗa, dan me sai kai kaɗai? Mu Dr. Idris lokacin da ya faɗi tauhidi, muka zo muka goya mai baya, mu ma mun shiga bala'i irin wanda ya shiga. Sakamakon me? Ba sai mun san shi ba, muna Kano, ni da Malam Bafa muna zaune bayan la'asar, muka ga ba zai yiwu ba, ƙarya ne, ƙarya ne mutum ya faɗi tauhidi wa duniya ta kansa. Muka ce ƙarya ne, duk duniya ƙarya ne. Muka ga wani mutum Baba Impossible, wai ga wani irin abu da barci aboci, muka ce ƙarya kake, ko me za a yi? Kaga wannan mun san matsalar kenan, mun san topic.
Mun san topic ɗin Dr. Idris da waɗanda suka saba Dr. Idris, sai muka shiga ba tare da ya sani ba. Kai, mutane from nowhere, mutane from nowhere ta ko'ina suka dinga fitowa suna taimakon kalmar Dr. Idris. Daga Ghana sun fito, daga Niger sun fito, daga babu daga inda ba su fito ba, from nowhere. Sakamakon me? Sakamakon fada ne da topic ɗin gashi kowa yana gani, magana ce ta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Kai faɗa mana Jamilu, wayannan da kake faɗa da su, har da kake cewa ka cimma burin da achievement ɗin da ba su cimma ba su Dr. Idris, la haula wala quwwata, kaburat kai, wallahi ƙarya kake Jamilu. Ni ɗaliban Malam Idris, ya kamata ku gane an zo gurin fa da ba za ku yadda ba. Wai Jamilu ya cimma abin da Dr. Idris ya shekara 30 bai cimma ba. Jamilu, wai wannan wawan, wai ya cimma abin da Dr. Idris bai cimma ba, da Albani Zaria ba su cimma ba shekara 30. Na me? Ya kamata ya sau biro ya rubuta menene abin. To in gaya muku albishirinku, ya faɗi me abin. Ya ce idan ka je Misau, Jamilu, in ka je Giyaɗe, Jamilu, in ka je ina, Jamilu. To can ma in ka je Giyaɗe, Rarara, in ka je Misau, Rarara, in ka zo Bauchi, Rarara, ko ina ka shiga Rarara. Kai Murja Kunya, in ka shiga Misau, Murja Kunya, in ka je Giyaɗe, Murja Kunya, in ka je ina, Murja Kunya. Wannan shine abin nema? Kai aka gaya ma da ta Idris zama zuwa iya nemi suna, shine abin da kake menene? To abin da kai achievement, ya ce wai yan boko duk sun bi su, suna son shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wai an samu yan boko, la ba dan boko ma haukacin da zai bi ka. Ni dai ban yadda da wanda dan boko ba dai da ya digiri ne ko a wani course ne ko a kwasa kashi, wai ya gane wai Jamilu wai wannan wai aikin hankali yake ko aikin ilimi yake. Ina ilimin? Wai wa zaka wautar ne Jamilu? Ina topic din tsakaninka da waɗanda kake rigima da su? Faɗi topic. Ka ce na ɗaya sun ce kaza kuma shirka ne, ni kuma na ce kaza tauhidi ne. Na biyu sun ce kaza kuma bid'a ne, ni kuma na ce kaza kuma shine sunna. Na huɗu sun ce kaza, ni na ce sabo ne. Ni al'umma an ya faɗa haka, kowa zai goyi da bayan daidai, kowa zai goyi da bayan abin da ya gane na addini. Amma ba zai taɓa yiwuwa ba ya zama wai kawai jama'a, wai Jamilu ya kai kwashi mutane, Rarara ya zo ya kwasa ya tafi an bi shi, Murja Kunya ta kwasa, Jifar ya kwasa an bi shi, kawai kuma shi ma Jamilu ya zo ya kwasa a bi shi. Haba da Allah, a wani topic? Wayancan duk suna da topic. Yan siyasa sun biyo Rarara, yan bana bakwai, yan kwalta sun bi su Murja Kunya da su Jifresh. To shi kuma Jamilu, suwa za su bi shi? Suwa za su bi shi? Masu tauhidi? Ina tauhidin? Shi ma jahili ne, bai san tauhidi ba. Gashi yana sannafa matsalolin tauhidi ba daidai ba. Wallahi shurut la ilaha illallah shurutuha, wallahi bai tantance, bai gane me yake faɗa ba. Wai yana faɗin cewa wai in ka ce bi jahi rasulillahi wai kayi shirka. Na rantse muku da Allah ba zai taɓa samun inda wai malaman sunna suka faɗi wannan maganar ba. Abinda malaman sunna suke cewa bi jahi rasulillahi bid'a ne. To irin wannan jahilce jahilce can na ji shi da zuba yana fasara wai idza walagal kalbu fi ina yadikum, in kare ilallage a cikin ƙwaryar danku ko imi ilasa ko mai ma faɗa, sai ya ce falyuriquhu, wai falyuriquhu, wai ya kwarar da ruwan, sai ya ce falyuriquhu, ya diddarje shi. Da iga ba sai ga gane cewa kuma thumma liyaghsilhu, sai kuma ya dawo baya ya ce falyuriquhu, ya dai diddirje shi din. Har yanzu babu ba koyan ilimin iba ba ili ba karatu ya ba Jamilu. Mustawar Jamilu, ni ban taɓa ganin mahaluki a social media da Jamilu ya fi mustawa ba, ni ban sani ba. Dama da shi ne da wani tsohon ɗan unguwar mu, tsohon mai gida na a kafinta da yake Abuja, wani Sani Oko, da wani yaro mai sai da magunguna daga Gombe. Ina ga wa'annan su ne ajhalu khalqillah da nake gani a social media da sunan ilimi. To wallahi Jamilu duk in ya gansu sai sun yana dama, duk kowa sai ya sara mai. Dukkan su wallahi in suka haɗu gaban Jamilu sai sun yi ladabi, domin sun san Jamilu ubansu ne. Da hauka da jahilci babu abin da Jamilu bai fi uban kowa ba. Yawa musulmi, ina so ku gane wai sauran ɗaliban da suke dutsen shi su me yasa ba a faɗa nan da su? Me yasa ba a ɗaure Malam Aliyu ba? Eh, shi bai faɗi tauhidin ba, Jamilu ne yake faɗa tauhidi? Me yasa ba a ɗaure shi Malam Ya'u ba? Me yasa ba a ɗaure shi limami mai huɗu ba? Me yasa ba a ɗaure Malam Suleiman Manzo ba wanda ya fita jami'a Islamiyya? Me yasa ba a ɗaure Attanshawi ba? Me yasa ba a ɗaure sauran da ban san su ba ko ni mai yin sira? Me yasa duk ba a kama wa'annan ba? Me yasa? Su duk ba su faɗi tauhidi ba, Jamilu ne ya faɗi tauhidi. Duk ba su faɗi sunna ba, Jamilu ne ya faɗi sunna. A'a, Su dai duk ba su hauka ba, Jamilu ne mahaukaci. A'a, su dai duk ba su zagi kowa ba, Jamilu ne ya zagi kowa. Eh, wannan shine magana ta gaskiya, ko za a mutu kuma sai mun faɗe ta. Jamilu, shi yasa ne abin yanzu nan ya zama ka je gurin surutun ka an jima a fusace, duk abin da za ka faɗa ka faɗa. Na ma na rantsa da girman Allah, wannan jahilci jahilci naka na tauhidi suna nan. Wallahi su zan zo in danna in buɗe littafai. Na rantse da girman Allah sai ka ba mutane amsar a ina ka taɓa gano in an ce bijaya Rasulullahi shirka ne. Sai ka faɗa. Za ka yi bayani, zan riƙe ka, zan ma live kullum ina faɗin jahilcinka. Wallahi za mu karanta littafai na malaman tauƙi da tauhidi, sai mu karanta 100. Za mu iya maka daga littafi 100, littafi 100 na malaman sunna su ne wa Jamilu raddin haukansa da jahilcinsa a tauhidi. Wallahi sai ne ma wannan silsilar. Duniya sai ta shaida cewa baka san tauhidi ba, baka da alaka da Dr. Idris, da Dr. Tauhidi. Sai duniya ta gane baka da alaka da shi ta kusa ko ta nesa. Wallahi alladhi la ilaha ghairu. Kayi shiru ka shiga hankalinka ka nutsu. Kayi shiru ka shiga hankalinka ka nutsu. Ka bi sahun waɗanda ka gansu suna da hankali, ba sahun mahaukata ba. Ka bi sahun ilimi, ba sahun hauka ba. Ka bi sahun tauhidi, ba sahun hauragiya ba. Ba za ka mai da tauhidi gidan hauka ba. Kawai a dinga kallon wai duk wanda ya fito ya bayyana ya ce shi ma tauhidi yake yi, kawai sai ya fito ya kame mutane hauka. Da ka zo da me na ilimi? Da ka zo da me na karatu? Me ka faɗa na ilimi wanda sauran ɗaliban Dutsen Tanshi wai ba su faɗa ba ne? Ko me ka sani na ilimi wanda suka jahilta? Ko me ka faɗa na sunna wanda ba su faɗa ba? Ko me ka faɗa na ɗa'a wanda ba su faɗa ba? Menene shi? Dole sai an gaya mana topic ɗin rigimarsa da abokanan rigimarsa, jama'a. Dole sai an faɗa. Dole sai an gaya mana menene topic ɗin rigimarsa. Zuwa kotu da aka yi, sai an faɗi menene topic ɗin. Ai Dr. Idris da aka yi shi gurin hukuma, ai ce aka ce wai zo ya kare kansa akan iyaka da abu da akan cewa ko manzan Allah bai kai ba. Aka tun da ake rigima da ai ba rigima ake yi wai ta Dr. Idris wai ya zagi wani ba. A ko ra'asul jarima ba wannan maganar ake ba. Magana ake ta ba a yadda da abin da ya zo ya faɗa ba, ya tada hankali saboda ya ce Allah ne ɗaya. Zalika bi annahum idza dhukira Allah wahdahu kafartum. Dhalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu kafartum wa in yushrak bihi tu'minu. Saboda haka yawa musulmi, dole mu faɗi gaskiya. Billahi la ilaha illa Jamilu ba ilimi yake yaɗawa ba, tauhidi ba. Duk wanda yake ganin tauhidi yake faɗa, ya kamata ya lissafa mana matsalolin da yanzu ya faɗa a kansu ake rigima da shi. Sannan ya zama matsalolin da ya faɗa wanda sauran 'yan Dutsen Tanshi ba su faɗa ba, shi yasa su ba a rigima da su. Su kuma duk mahasada ne, saboda duk za su yi mai gyara. To yanzu Dutsen Tanshi, ku ba sai kun mai ba, ku bar ni da shi kawai. Ni na hutar da su 'yan Dutsen Tanshi. Gyaran ma duk ku ne mai, ni zan mai duk a nan gurin, zan mai tun daga na aƙida da tauhidi. Ba tauhidi ba ne ba, za mu nuna mutane kai ba ɗalibin Idris ba ne ba, rahimahullah. Za mu nuna mutane baka da alaka da shi ta fuskar tauhidin, domin jahili ne kai, wawa. Saboda haka yan uwa, wallahi masu sauraro, masu bibiya, ku ji tsoron Allah daga bibiyar mutum ba ku san topic ɗin da ake saɓani da shi ba. Duk wanda zaka bi ka ce yana da gaskiya ko bai da gaskiya, ka san matashiyar, ka san akan menene, ka gane kuma matsalolin. Amma mutum baka san akan me ake yin faɗa da shi ba, baka san me ake faɗa kansa ba, kawai ka zo ka dinga goya mai baya, wai ka nemi topic ɗin da kanka, wai ka ce wai ai duk tauhidi ne, ai duk tauhidi ne, ai dan ya faɗa gaskiya ne. Gaskiya da ya faɗa gaskiya, wace gaskiya? Faɗa mana gaskiyar da ya faɗa tukunna. Waɗanda kuma yake shari'a da suka ya mana ƙaryar da suka faɗa wannan topic ɗin a faɗa. Mu ba mu ce wai suna da gaskiya ba fa. Mu abin da muke so, dole a dinga yin abin da topic, a dinga sanin matashiyar da ake tattaunawa kanta. Dole ne, ba zai yiwu ba kawai wai a zo a dinga bin mutum ba, babu wannan mutumin da ya isa a bi shi. Kai in ka zo kai kira zuwa ga wani Allah, za mu hana a bi ka. In kai kira zuwa ga kanka, za mu hana a bi ka. Wallahi ba za a kira al'umma mu bari a ja su ba sai zuwa ga Allah. Zuwa ga Allah ko yana buƙatar matashiya da za mu buɗe littattafan musulunci, mu buɗe Ƙur'ani, mu buɗe sunna, mu ga cewa ina ne daidai, mu goyi bayanta da duk abin da muka mallaka na ƙarfi. Ko za a mutu sai mun goyi bayan gaskiya idan mun gano ta. Amma babu topic, babu matashiya, kawai wai wani ya zo ya dinga cewa wai suna faɗa da wani wai akan tauhidi, makiya sunna. Waye makiyin sunna? Duk kai kaɗai ne sunna, Jamilu? Yanzu kawai kai ne sunna kuma babu topic? A faɗa mana topic ɗin sunnar da ka faɗa suka faɗa akasin sa kuke faɗa, sai mu gane cewa akan sunna ne.
Wannan sunna kai kaɗai ka santa. Wannan sunna fa da kake faɗa ba ake rigima da kai akan Jamilu. Jamilu, wata irin sunna ce wacce Aliyu Dutsen Tanshi bai santa ba, bai faɗa ba, shi yasa ba a faɗa da shi? Ko kuma Aliyu Dutsen Tanshi ya faɗi kishiyar ta ya zauna lafiya da su, kai kuma ka faɗi ka zage, eh, ka faɗi gaskiyar sunna suke faɗa da kai? Faɗi mana wace sunna ce, wace sunna ce wannan wacce Jamilu ka faɗe ta har ta sa ake kama ka, amma Malam Suleiman Manzo da sauran ɗaliban Dr. Idris suka kasa faɗinta, shi yasa ake zaune da su lafiya, kai kuma ka faɗa ake faɗa da kai? Wace sunna ce? A faɗa mana wace sunna ce, wace sunna ce wannan wacce kai kaɗai ka santa, Jamilu? Wannan wace sunna ce wacce kai kaɗai ka santa, kai kaɗai ka iya faɗanta, Jamilu? Ko Dr. Idris ba shi ya faɗa abin da ya faɗa ba da ake rigima da shi. Ko Dr. Idris da ya faɗi iyaka da abudu, da ya faɗi magana akan cewa ba za a nemi taimakon kowa ba sai Allah, ko Dr. Idris ba shi kaɗai ya shiga ƙalubalen da ya shiga ba a lokacin da ya shiga. Saboda da i faɗi karatu, muna daga Kano, ga Malam Baffa, muna daga Kano muka goyi bayan gaskiyar, muka kuma rantse babu wanda ya isa sai mun faɗi gaskiyar nan. Muka faɗe ta har aka ji ta ma fita kowa zafi, har wasu makiya ma suka ɗauke faɗin da kansa suka dawo da ita kansa kanmu. Wani irin abu ne ba fuskanta ba? Saboda me? Da ke gaskiya ce. Malam Baffa, Malam Idris ya kaɗai ya faɗa. Ka ji bambancin ilimi da gaskiya. Shi Malam Idris ya faɗi tashi da ke ilimi ne da gaskiya. Daga Sokoto ka ji ana goyon bayanta, daga Zamfara kaji Malam Sa'idu Mai Kwano yana huɗu ba yana goyon bayanta, daga Kano kaji Malam Baffa Hotoro yana goyon bayanta, daga Ghana kaji Malam Anas Tawfiq yana goyon bayanta, daga Niger kaji Malam Abu Hafsa da sauran masu da'awa suna goyon bayanta. From nowhere kowa yana faɗin gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Muna tare saboda me? Gaskiyar ya faɗa. Kai wannan gaskiya kai kadai ka santa, Jamilu, duk mujahidai ne ba mu santa ba. Haji nan iskan gari. Wai wata gaskiya ce yanzu Jamilu ne yake faɗa ta kawai. Yan Dutsen Tanshi duk ba sa iya faɗa, duk sunna ba ma iya faɗa. Wannan wace gaskiya ce ta gagar Malam Baffa ya faɗe ta, ake rigima da kai kai kaɗai har yanzu, ake ta ɗaure kai kai kaɗai har yanzu akan ta, dan ba mu iya faɗar ta ba? Wallahi babu littafin da zaka buɗe ka nuna wannan gaskiyar. Wallahi babu gudun da zaka nuna wannan sunnar. Wallahi ba inda zaka nuna wannan tauhidin. Wallahi jahilci kawai kake yi. Wallahi zagin su kai suka daure ka. Wallahi cin mutuncin su kai suka daure ka. Wallahi ba su da alaka, faɗan ku bai da alaka da aqida ko addini. Ko da ku suna kan kusure da suke faɗa da kai, to ba ku da alaka faɗan ku da addini. Ba na addini ba ne ba zagin su kai. Ko ni na zagi wani ya ci ubana, ba dalilin da zai sa kawai don mun haɗa kasuwa na ci ma kuɗi a kasuwa kuma wai kawai sai mu dawo kawai yanzu kuma social media danna Allah ya tsine masa maƙiya sunna. Maƙiya sunna, ni ne maƙiyin sunna da na ci kuɗin sa yi. A jama'a ta gaskiya, jama'a ba faɗi gaskiya. Ni da na ci kuɗin sa ni ne maƙiyin sunnar. Shi da ya kai ni kuma gurin hukuma suka ci ubana, shi ne yayi sunna da ije ya kai ƙara bai ɗau mataki a nan ba, shi yayi sunna, shi ne yayi sunna. Ina fata mun fahimci wannan karatun. Shi yasa ku duba ku ga wani abu na sunna mai muhimmanci. Lokacin da ake mas'ala da Malam Baffa Hotoro, aka ce ai ya zagi Ɗahiru Usman Bauchi. To dai dan Allah dan ka zo raddi ka yi rakar da wannan bid'a, sai dai zan suka ce eh to kaga nan gurin sun fa ajafa cewa mushriki ne da shirka, kaya ki shirka, duk wannan kaci bilis, duk a wannan kaci bilis. Ku gane wani abu. Amma dai da ka zo ka ce mai banza sha sha sha, sai aka ce to wannan banza sha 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 ka janye ta. To dan Allah akwai abu da yafi wannan sauƙi? Zan fito in ce Ibrahim Makari ba banza ba ne ba, ba sha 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 ba ne ba, kuma na janye, ina ba shi haƙuri daga banza ne sha sha sha. Amma dai ai mushriki ne ko? Kaga da za ta tattauna ni akan mushriki ne, to a nan dalili zan kawo zo ya zauna ya kare musuluncinsa. Amma wannan magana da na faɗa dan na ɗau zafi dan an ce in janye ta, wannan abu ne mai sauƙi, ba wani abu ba ne ba, ba wani abu ba ne ba. To wannan shine abin da salafiyin mu Ahlus sunna muke bambancewa, cewa akwai bambanci har kullum. Dole ka lura da topic ɗin da ake faɗa da kai akai, ka ji tsoron Allah, ka sani wannan topic ɗin addini ne ko wannan topic ɗin ba addini ba ne. In addini ne, babu gudu babu ja da baya. Idan wani ne ya ce ka taɓa shi, ka ci mai mutunci, aka ce ga taraka ko aka ce za a yi maka za, shikenan a wuce gurin. Zai iya faruwa. Amma shi Jamilu zai zagi mutane, ya ci mutuncin wa. Yanzu jibi tsine-tsinen da yake a ɗakin Allah, yake tsine-tsine a Ramadan. Yana wani tsige, yana wani tsige, yana wani tsine-tsine, sai tsine-tsine yake a cikin masallaci, yana zage-zagen mutane a cikin masallaci saboda rashin mutunci. Kuma duk wannan wai akan addini yake, wai duk wannan addini ne.
Yanzu mu ɗinnan da bamu goya mai baya ba, to ina ga, to ni ɗinnan ina ga tunda ban goya masa baya ba, to ni ma yanzu ni ka san ba na tsoron ka, Jamilu. Jamilu wani, Allah na tuba, duk wani kura take kanka, Allah na tuba. Ni in zan ma raddi, zan ma raddi. Yanzu wannan shimfiɗa na yi ai. Idan ka nemi a ci gaba, to za a ci gaba. Zan ɗauko sautukanka na jahilce jahilcenka akan tauhidi. Ina so ku gane jahilce jahilcen ni ba na nahawu zan ɗauko ba fa. Ba na nahawu zan ɗauko ba, na nahawu tabbas jahilci ko a ina yake jahilci ne. Kuma abin Allah wadai ne. Kuma abin tofin alatsi ne jahilci, ka fito ka cika duniya kana bakin jahili. Amma ni zan damu da abin da yake taɓa imanin Jamilu, abin da yake taɓa aƙidar Jamilu, abin da zai nuna Jamilu baya kan aƙida, yana da matsala ta afuwan, ba wai baya kan aƙida ba, abin da zai nuna Jamilu yana da matsala ta aƙida ta tauhidi. Ni wannan zan fare wa raddi, wannan zan ɗauko muku sautinsa in danna muku, in nuna muku jahiltarsa ga tauhidi. Kenan in wannan irin baƙin jahili ne ga tauhidi, dan me za a taɓa shi cewa an taɓa tauhidi? Maybe wancan abin da ya faɗa ɗin daidai ne a tauhidi, shi kuma ya faɗi kishiyar daidai. Saboda haka su yargewa shi kenan sai a ce ana faɗa tauhidi. Sai mun nuna muku. Ni so nake Jamilu, don Allah, don Allah da ya halicce ka, in har da gaske kake, ba kawai iya tashancin ka iya ba, ka zo ka tanka wannan maganar, ka ce in na isa na zo ne bayanin jahilcinka. Wallahi alladhi la ilaha ghairu, zan zo zan maka darasi da yake karantar da kai tauhidi da aqida, kuma sai na danna sautin ka ka faɗi yamma, sannan nuna maka inda malaman sunna suka faɗi gabas, malaman tauhidi, dan a duniya ta gane kai jahili ne akan tauhidi. Jahilin banza, jahilin wofi. In ka isa ka zo ka tanka. Ban so ka bar rufe wannan magana, domin na san zai rufe wannan topic din. Kawai ka zo ka dinga cewa da yan majalisi da munafukai, kowa munafiki ne. Ka faɗi topic ɗin da kake so su goya ma baya mana. Faɗi topic ɗin da mu yanzu daga nesan nan za mu iya cewa kana da gaskiya. Faɗe shi da kuke rigima da shi da waɗannan mutanen da kake rigima. Ya za mu dinga goya ma baya kai? Ko lauya, ko mu 'yan iskan gari ne lauyanci za mu yi maka. Ai ya kamata da ka zo gurin lauya, lauya ka gaya mai gaskiya, ka ce mai me ya ce ma me ya faru. Ko lauya kana zuwa gurinsa zai ce ka gaya mai, kai briefing ɗinsa kan to me ya faru. Ko kai ne baka da gaskiya ka yi satar, za ka gaya wa lauya dole ka ce eh gaskiya don kuma satar na yi satar, don ya sanya zai mu'amalanci kes ɗin naka. Ba magana halal da haram muke ba na lauya, yan kada ku shigar da ni wani abu. Amma dai lauya zai nemi ya ji topic ɗin da yanzu ka kawo mai kes akai. Ba kawai zai tafi gaban alkali saboda shi lauya bane, kawai ya je ya ci so, kawai ya zauna gaban alkali, kawai ya ce ya zo kare Jamilu ba. Ko lauya ba zai wannan ba. To balle mu da sunan addini, waye zai goyi bayan ka da wannan haukan, Jamilu? Dole sai jama'an musulmi sun san topic ɗin da kake da rigima da mutanen nan a kansa, sai su auna su ga kai ne da gaskiya ko wa'incan, sai su goyi da bayan gaskiya. Sai su goyi da bayan gaskiya. Amma babu topic ka dinga faɗa, babu topic kawai ka zo masallaci ka dinga Allah ya tsine musu, yan majalisa Allah ya tsine musu, wayancan Allah ya tsine musu, kowa Allah ya tsine masa, sai kai kaɗai zai bari da albarka, Jamilu. Anya an kai kaɗai za ka yi albarka, Allah ya raba albarka kuwa? Anya Jamilu, in kai kaɗai Allah zai wa albarka, anya to Allah ko ya bada albarkar nan? Ai za ka sa mutane shakka kan cewa ina albarkar to Allah. Tabarakallahu. Ina yau albarkatun Allah da suka yawaita, in dai a duk kowa bai da albarka sai kai a tsine kowa albarka, duk abanka da albarka, tara ma albarka kenan Jamilu. Kai kaɗai kai albarka ko babu ilimi? Ko ba ilimi yanzu Jamilu kai kaɗai ka zama mai albarka kenan. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu, malamai suka ce mubarakan ai muallimun nas alkhaira. Ka sanya ni mai sanar da mutane alkhairi. Jamilu, ina alkhairin da kake sanarwa na tauhidi, wanda ka zo ka zama ce da zaka zama kai kaɗai ne mai albarka, kowa ya zama mara albarka? To gaskiya yan uwa musulmi ya kamata mu shiga taitayin mu, mu ji tsoron Allah. Wala yajrimannakum, in ji Allah, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Malam Usman Giyaɗe bani da tarayya da shi. Malam Usman Giyaɗe ɗan Saruriya ne, ni bana tare da Usman Giyaɗe. Ni bana tare da Usman Giyaɗe. Amma kana faɗa da Malam Usman Giyaɗe akan menene faɗan naku don mu gane topic ɗin waye mai gaskiya? Dole sai mun san akan me kake faɗa da Malam Usman Giyaɗe. A'a, zagin Usman Giyaɗe kai yaje ya kai ka wajen 'yan sanda suka lallasa ka. Wannan Usman Giyaɗe ba dole bane ba in an ba shi haƙuri yayi haƙuri. In an ji an ce masa ya haƙuri, Malam Ibrahim Suleiman Giyaɗe, ba Suleiman ba, Suleiman ɗin kakan shi ne, sunan ƙanin shi ne da muka yi digiri tare.
In an ce ya haƙuri, Malam Usman Ibrahim Suleiman Giya da aka suna yake, in an ji an ce masa ya haƙuri kan zagin da kai mai, sai ya ce shi ba zai haƙura ba. Wallahi bai saba wa Allah ba, wallahi bai zama maƙiyin sunna ba, wallahi bai da wannan ba zai zama maƙiyin sunna ba wallahi, dan ya ƙi haƙura kan zagin da kai mai. Kamar fa in ci bashi kan ci bashi kan yanzu cewa da Allah ka yafe min bashin nan. Malam Sunusi Asadus Sunnah, da Allah ka yafe min bashin nan da na ci naka. Sai ka ce wallahi ba zan yafe ma ba. Kawai sai yanzu dan na live in ce Malam Sunusi maƙiyin sunna ne. Dan Allah. Kawai sai yanzu dan na live tunda ina da data. Kawai yanzu a masallaci har ma in danga tsine tsine ina Allah ya tsine wa Malam Sunusi. Saboda me wai bai yafe min bashin sa ba? Haba da Allah. Idan bai tausaya maka ba, wannan rashin tausayawar Allah ce yake cewa fa in fa menene Allah cewa yake cewa fa in aqabtum wa menene wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bi wa la in sabartum lahu khairul lisabirin. Allah ta'ala yake cewa idan duk wanda aka yi wa wani cin mutunci ko aka wani wata tijara ko wani ba daidai ba, to ya rama ya yi ukuba da irin abin da aka yi masa. Sai Allah ya ce amma in kun yi haƙuri shi ya fi alkhairi. A wani waje ce wala man intasara wa ghafar. Saboda haka wanda in nemi yayi rabi yayi afuwa ya yafe, wannan tabbas ya fi alkhairi. Amma in bai ba zunubi yayi, yan wa musulmi, idan ya tabbata kai ka mai rashin mutunci, idan ya tabbata kai mai rashin mutunci. Sannan yanzu ku duba ku ga yanzu wasu abin da suke gani wai Jamilu jarumi ne. Kun san wai me yasa ya zama jarumi? Wai ya zagi mutum an ɗaure shi ya fito yana ta ƙara zage-zage. Inna lillahi wa inna ilaihi. Yanzu dan Allah zagin mutane da cin mutuncin mutane shine jarumta? Zagin mutane dama ana yi jarumtar Dr. Idris. Dama jarumtar da shi da Dr. Idris wa wani jarumta? To da shi wannan wawan da Dr. Idris wa wani jarumta? Ni kai yawa ya kamata a ku dinga faɗa mana ra'ayi kanku. Wani ya ce wai Jamilu jarumi ne. To Jamilu jarumi ne da yayi me? Da yayi me jarumta? Kawai dan Jamilu ya zagi wani an ɗaure shi, shi kenan ya zama jarumi? Eh, dan ya nuna shi ce. Yanzu akwai wani wai America da Daura ya taba nunawa, wai America Daura ya taba nunawa cewa an kama shi, an ci wanda ke shi, an yi kaza, amma aka yi awarding family ɗinsa akan sun kyauta, sun ladabtar. Yanzu wannan wa yake da suna wannan wai American, wannan wai American, wai America sunan da yake akwai dai America ma ba wai ban ma W America, amma dai kun ga wannan bayan duk abin da aka yi masa sai wai America ya ƙara dawowa yana ci gaba da iskancin da yake. Yanzu jarumi ne? Jarumi ne? Wai America ba jarumi ne? Tunda ya yi rashin mutunci an ɗauki mataki kan wai America, kuma wai America ya ƙara dawowa yana ci gaba da iskancinsa. Yanzu duk wanda ya iskanci aka ci uban shi sai idan ya ci gaba jarumi ne? A to in haka dai Dr. Idris gaskiya ba jarumi bane ba, tsakani da Allah. Wallahi alladhi la ilaha ghairu, haka dai Dr. Idris da kake jinginuwa gare shi ba jarumi bane. Kwata kwata Dr. Idris ba jarumi bane ba. In dai wannan shine jarumta, Dr. Idris ba jarumi bane ba, rago ne. A to waye ci mutunci har da aka ɗaure shi ya fito ya ci gaba ya ce ba zai da cin mutuncin shi ba? Magana ce ake ta tauhidi, magana ce ake ta la ilaha illallah akan ta duk inda za a yi da kai ka daure, wannan jarumi ne kai. Kun ji inda jarumta take. Amma zagi irin wanda Jamilu ke wa mutane kawai dan an daure ka kai goyi an sako ka ci gaba, wallahi daidai kake da Murja Kunya da G Fresh da aka kai su Hizba, aka sa su Islamiyya, suka fito suka ci gaba da iskancin su. Wallahi duk daidai kake da su, baka da bambanci da su wallahi. Duk yan mara rashin kunya ne a gari, kai mara kunya, su marasa kunya. Ka shiga masallaci kana tsine tsine a cikin ɗakin Allah, a kama ka a kai gaba ka fito ka ci gaba. Wannan rashin kunya ce, wannan iskanci ne kawai, wannan tashancin. To Allah na tuba, kuma in su G Fresh suka ji kuma duk ba sai ka zama yaran su ba yanzu. Ai baka wuce ka riƙe G Fresh kyamara ba da Murja Kunya ba, in dai wannan shine jarumta. Ga jarumai ce irin ka yan tasha su yi sabo zagi, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Ka zo ka zazzagi musulmi, ku gane zagin musulmin ba da dalili na shari'a ba. Don Allah ku gane, ba da dalili na shari'a ba. Da wani dalili Jamilu yake zagin waɗannan mutanen? Da ya faɗi tauhidi suka faɗi shirka, da ya faɗi sunna suka faɗi bid'a, Da ya faɗi ɗa'a suka faɗi saɓo. To sauran 'yan majalisun Dr. Idris su kuma me suka faɗa? Su ma shirka suka faɗa, su ma bid'a suka faɗa, su ma saɓon suka faɗa da kake faɗa da su, su duk mahasadanka ne? Haba dan Allah, ba zai fayyu ba mu bari fa ana ɗiban mutane aka kai su fa ga halaka ba mu zuba ido. Wallahi la ilaha ghairuhu ba zai yiwu ba. Yan wa musulmi, dole a faɗa maku waɗannan mutane da suka kai kotu, ba za a je kotu ba sai da matashiya a gaban alƙali. Dan Allah kuna ganewa? Duk kotun da aka je akwai laifin da ake tuhumar wanda ake tuhuma da shi. Ku nemi fayil ɗin kotu, wai menene kes ɗin Jamilu? A'a, idan kaga kes ɗin cewa wai ya zagi manzan Allah, irin wanda aka yi Malam Lawan Triumph, sai mu ce to ina maganar da aka ce ya zagi manzan Allah, sai mu ɗora ta a sikelin mu na sunna, sai mu ga cewa eh daidai ne. To wallahi alladhi la ilaha ghairu sai dai mu shiga prison din tare da shi. Ku kun san halin mu ai, ku kun san halin mu, wallahi sai dai a shiga prison din tare da mu da shi. Amma idan aka duba file, aka duba topic din, aka duba abin tuhumar da ake wa Jamilu a gurin alƙalin da ake shari'a ya kulle shi, alƙalin da ya ce a ɗaure min Jamilu, alƙalin da ya ce a ɗaure mini Jamilu, dole mu je mu duba menene dalilin da wai akan me ake shari'a da Jamilu akai, akan ya zagiwa ne. Adalci, sai mu je mu nemo sautin mu ga da gaske Jamilu ya zagiwa nan. Dan Allah ku ya haƙuri, za a kiyaye harshen nan. Malam bin Muhammad As-Salafi, da Allah ya haƙuri, kun san abubuwan ne, kada ni ma zama Jamilu. Amma dai almuhim shine dole ne Jamilu sai mun san akan me aka kai shi ƙara gurin alƙali, sannan za mu iya goyuwa da bayansa ko mu ki goyuwa da bayansa. Kai ko da fa Ɗahiru Usman Bauchi ne margayi, daren na manta na ce Dahiru Usman Bauchi, na ce Allah ya gafarta masa. Na saba, na saba. Musulmi kana faɗa sunansa zaka ce Allah ya ji kansa, ashe wai nan ba musulmin gaske ba ne ba. Dahiru Usman Bauchi marigayi, Dahiru Usman Bauchi marigayi, ko da shi kake rigima muka ganku a kotu, wallahi wannan ba zai sa mu ce akan rigima akan tauhidi ake ba. Wallahi wannan ba zai sa mu ce akan tauhidi, sai mun san topic din, sai mun san tuhumar. Kun ji adalci yan musulmi? Sai mun san tuhumar. Idan muka je muka ga faɗan ka da Dahiru Usman Bauchi Jamilu, da muka je sai muka ga kuma wannan, ka gane ba wai a duniya ba, har a gurin Allah gobe kiyama haka za a yi. Da za mu ga Dahiru Usman Bauchi gobe kiyama Jamilu yana rigima da kai gaban Allah, wallahi Allah ma ba zai ce wai kawai tun da shi Dahiru Usman Bauchi ya mutu mushriki, kai kuma kana kan tauhidi, ka mutu kan tauhidi, wai kai ne da gaskiya ba. A'a, sai an duba case din. Kun ga abin da nake ga muku? Sai an duba me Dahiru Usman Bauchi ke nema a gurinka. Idan aka duba sai aka Dahiru Bauchi yana jin haushi da ka ce mai mushriki, ah, to an duba dalilin sai aka ba matsala, Dahiru da haka neman Dahiru Usman Bauchi mushriki ne Dahiru. Amma idan aka duba sai aka Dahiru Usman Bauchi yana neman ka ne da ka ci bashin sa baka biya shi ba a duniya. Da aka duba sai ga Dahiru Usman Bauchi a gaban Allah yana neman ka da wani haƙƙinsa na kuɗi 100,000 da ka ci mai baka biya ba, Jamilu. To a nan gurin Allah ba zai ce tun da kai Ɗahiru dama kai mushriki ka zo min ba, an ba an cinye din, ko kuma ba abin da za wa Jamilu ba, tun da shi ya zo da tauhidi, kai kuma ka zo min mushriki, kai Dahiru Usman Bauchi, to shikenan baka da gaskiya ba. Haka Allah zai ba. Duk da Dahiru Usman Bauchi ne, kun ga dai lalacewa irin Dahiru Usman Bauchi, amma duk da Dahiru Usman Bauchi ne, wallahi idan ya zama yana neman haƙƙin 10,000 a gurin ka Jamilu, har a gaban Allah sai ka biya. Topic din za a duba a ga me Dahiru Usman Bauchi yake nema a gurin ka. Dahiru Usman Bauchi yana binka kuɗin shi ne, duk da ya zo wa Allah mushriki, to za a biya shi kuɗinsa daga ladanka, sai an biya, ko kuma za a ɗibi mai zunuban shi a ƙara maka, amma dai sai ka biya Ɗahiru. To balantana wayannan mutanen da ba Dahiru Usman Bauchi ba, yan wa musulmi, kawai sai mu zo mu ce wa duk wanda ya faɗa da wani mai suna wani, to shi ke da muna tare da shi. Sannan abu na biyu, yan uwa, akwai magana ta ƙungiyanci. Wasu sun mai da kansu yan ƙungiya, amma fa wayan sun da ce masa mu ba wasan ƙungiya, mu ba yan ƙungiya ba ne ba. Kuma wallahi ba wanda yake ƙungiya mai ɗoyi irin su. Kun san me? Yanzu wannan yaron Jamilu, akwai wanda suna nan suna ta goya mai baya akan wannan abun da yake yi, ba tare ma da sun san me ake tattauna akai ba, me dalilin da aka kai shi kotu ba, ba ruwansu kawai. Ku kuma wasu sun yarda ma bai da gaskiya, ya zage mutane, amma duk da haka dai ya fi su gaskiya. Anzun wa in tarat, muku wani karin magana Larabawa, anzun wa in tarat, Wai akuya ce, ko da tana fuffuke tana tashi dai, to akuya ce. Ma'ana ko da ya yi laifin dai, to shi ne da gaskiya. Ko da dai ya zage su, to duk da haka kuma ya zage Bilis, tunda namu ne, tunda ina son shi. Jamilin banza za mu zo mu rabu da Allah mu kama Jamilu? Haba da Allah. Saboda haka yawa musulmi, da Allah, da Allah, dan Allah mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu dinga auna abubuwa. Duk wanda aka yi saɓani mu tsaya mu yi adalci. Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin. Allah yake cewa kada gaba da ƙiƙi juna da rashin jituwarku da wasu mutane ta su ta ja ku ala Allah ta'dilu, zuwa ga ku ƙi musu adalci. Duk yadda kake ƙiyayya da mutum, ƙiyayya irin ta kafiri da musulmi, to amma kai wa kafirin adalci. In an mai sane an ɗauke waya, kaga musulmi ne ya ɗauki mai wayar, to in ka gani ka ce kai musulmi baka da gaskiya, ka baiwa da arne wayarsa. Allah haka ya ce. Allah ya ce ka ce kai John kafi shi Zaidu gaskiya. Allah ya ce ka ce kai Emmanuel, kai Emmanuel kai ne mai gaskiya, kai Zaidu kai ne baka da gaskiya. Kuma wannan bai saka ka mayar da musulmi ko kafiri ya fi musulmi ba, bai sa ba. Bai sa ba sam sam. Har yanzu yana nan akan ka'ida ta Allah subhanahu ta'ala cewa me wala yajrimannakum shana'an. Shi yasa Allah ko gobe kiyama aka zo, duk tauhidinka, duk tauhidinka, in dai ka ci haƙƙin wani bil adama ko kafiri ne, to in an zo gobe kiyama sai an biya wannan kafirin. Wannan kafirin sai Allah ya fitar mar da haƙƙinsa. Ba za a, babu hizbiya, babu hizbiya, babu ƙungiyanci, babu ƙungiya. Wannan ita ce ƙungiya. Jamilu, kana kira ne zuwa ga ƙungiya, ka ƙi ka faɗa mutane sababin faɗan ku, balle a ga topic ɗin waye mai gaskiya. Kawai kana so a bi ka akan haka. Waye zai bi ka? Ba mai ilimin da zai bi ka, sai dai hamatar ri'a, sai dai yan abiyar rima a sha kiɗa, su ne za su iya bin ka. Saboda haka yan musulmi mu ji tsoron Allah. Duk wanda kuma ga suna saɓani ko da wane ne, wala ko Ibn Taymiyya ne da duniya, billahi la ilaha Jamilu ƙarya kake mi masa abin da kake so ai ma. Wala ko Ibn Taymiyya da ba za mu yi masa irin abin da kai kake so amma ba. Ai kun gani akan mu yan uwa musulmi, Dr. Idris Abdulaziz ya faɗi tauhidi, zukatan sufaye da mushrikai ya tashi. Ba mu san shi ba, muna da faɗa tare da shi, amma muka goya mai baya daga Kano yana Bauchi, bai san da mu ba, bai san zami ba, gani ya shi ma a social media gashi nan muna ƙarfafan magana. Saboda me? Saboda abin ba ƙungiya ba ne ba, addini ne. Mu ba 'yan ƙungiya ba ne. Dr. Idris ya faɗi gaskiya da Allah muna da faɗa ce da muka kuma da muka zo muka goya mai baya akan tauhidi, da ya zo yana zagin shugabanni, muka ce mai kuma ba daidai ba ne ba. Kun ji inda abin yake. Sai mun kalli topic ɗin kowa mun auna, muka ce da Dr. Idris wannan zagin shugabannin, wannan fito na fito da shugabannin shi kuma ba daidai ba ne ba. Tauhidi ne da ka faɗi iyaka da abu daidai ne, kuma mun goya ma baya ba tare da neman yardar ka ba, mun goya ma baya ba tare da ka sani ba, mun ce magana ka gaskiya ce da kai ba tare da ka sani ba, amma wallahi ba za mu bi ka akan wannan taɓa shugabanni ba bayan muna ƙudurta ba daidai ba ne ba. Shi yasa a ranar da muka je wajen Dr. Idris Dutsen Tanshi, Allah ya ji kansa, a ranar da muka je kujerar Dr. Idris, a ranar da muka je muka ƙara ƙarfafarsa a Bauchi, a ranar a kujerar muka ƙara cewa ba ma fito na fito da shugabanni, saboda mu ba ma biye biye, ba ma wanda babu mahalukin da muke neman wai sai ya yarda da mu. Yardar Allah ake nema. Na'am, Dr. Idris, ka faɗi tauhidi, duniya ta yi muna tare da kai. Mun shiga ƙalubalen da duk Najeriya ba wanda ya shiga irinsa bayan kai sai mu. Halin da Malam Baffa Hotoro ya shiga da ni, duk Najeriya babu wanda ƙarfafar Dr. Idris ta jawo wa wani tangarɗa sama da mu mu biyu nan. Mu ne waɗanda yadda Dr. Idris ya je prison, haka Malam Baffa, haka ni, kowanne sai da ijo. Yadda Malam Idris ya tafi gurin hukuma, sai da muka je gurin hukuma. Yadda sai da Malam Idris ya je ya amsa, sai da muka je. Na Malam Idris da ya fi namu tsanani, dama kuma haka Allah yake jarraba bayi. Saboda haka ba zai yiwu ba, yan uwa musulmi, ya zama dole a fito a faɗa wa duniya gaskiya. Tare da duk wannan ƙarfafa da muka yi Malam Idris, tare da duk bala'in da muka shiga sakamakon ƙarfafa Malam Idris, amma mu ba mu ji Malam Idris muke ƙarfafa, mun ji gaskiyarsa muke ƙarfafa. Shi yasa inda ya daidai din sai muka ce masa muna tare, inda bai daidai ba muka ce wallahi nan ba daidai ba ne ba, za mu Malam Idris ba.
Muka fito muka kuma faɗa wa duniya, ya zage mu, muka wuta duka, muka yi rudud. Allah ta'ala ya gafarta masa, ya masa rahama. Amma wala ba zai yiwu ba wani ya zo ya nemi ya ja mutane ya ninke sai saka aljihu. Ina girman aljihun ma? Kowa ka zaga. Yanzu idan mutum dan maula ne, sai ya zama ka zo ka kama rigima da shi a social media, dan maula. Idan mutum dan kwaram ne, sai ya zama ka zo ka mai da shi mai a duniya kawai. Idan mutum dan siyasa ne, sai ya zama ka zo ka kwaram da shi a duniya. Idan mutum yaran dan siyasa, yanzu mu kawai sai mu zai yaran yan siyasa nan da muke kallo duk sai mu tona social media. Haba dan Allah, addini zaka kawo mana cewa gashi ya rushe ginin addini, tubalan da addini gina yana jijjigewa, kaga yadda za mu taya ka. Dan uwa, Allah ta'ala muke roƙo ya mana dace, karɓi ba don mu, ya gafarta mana, ya kuma shiryar da mu. Jamilu shi kuma Allah ta'ala ya gane da shi cewa wannan abin da yake wala ba addini yake ba, domin ni ban yadda ba akwai wani abu na karatu da wani Jamilu ne kaɗai ya san shi har yanzu ba wanda ya kama ɗauki daga ko ina ba. Ban ji wanda ya zo ba ma tafi ɗin ma balle a taimaka masa. Bai ma iya faɗa cewa ga dalilin gaban mu ba, kaza na faɗa na tauhidi suke gaba da ni ba. Bai ma iya zuwa ya faɗa cewa ga irin gaban mu ba, kaza na faɗa na sunna suke gaba da ni ba. Bai ma iya zuwa ya faɗa ba, ballantana mu bi shi. Sallallahu alaihi wasallam barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.